Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Kiro wanda ni Maman Hadim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Umma na falo za ta haura sama sai ganin Zara ta a guje ta zo duk a tsorace jikinta sai rawa yake. Da sauri Umma ta riƙo ta ce, "Lafiya Zara, me ke faruwa?" Ba abin da Zara ta iya cewa Umma sai janye jikinta ta yi da sauri za ta haura sama zuwa ɗakin su. Sai ga Abba ya sauko da saurinsa wanda ya fito kenan daga ɗakinsa. Ya hango lokacin da Zara ta shigo a guje. Bai bar ta ta wuce ba ya ce, "Mene Zara, lafiya? Daga ina kike haka?" Kuka kawai ta fashe masa da shi sannan ta tafi a guje zuwa ɗakin su. Abba ya kalli Umma ya ce, "Daga ina take?" Umma ta ce, "Daga ɓangaren Saifuddin, na aike ta ta kai mishi breakfast shine ta dawo haka." "Ɓangaren Saifuddin?" Abba ya tambaya. Sai dai kafin ma Umma ta bashi amsa tuni ya fita da saurinsa ya nufi ɓangaren Saifuddin. Shigarsa ɗakin ya yi daidai da lokacin da Saifuddin ya rufa wa Sofi farin bedsheet a jikinta yana ce mata ta yi sauri ta je ta ɓuya a banɗaki. Cak Abba ya tsaya cike da tsananin mamaki yana kallon su, wanda duk a tunaninsa ko Saifuddin dukan Zara ya yi shi ne ta dawo ɓangaren da kuka. Sai ya samu abin da bai taɓa tsammani ba. Ransa a mugun ɓace ya nufo su. Sofi ta fice da sauri jikinta na rawa ta shige banɗaki ta rufe. Tas kake jin saukar marukan da Abba ya yi wa Saifuddin wanda har sai da ya yi taga-taga kamar zai faɗi. Abba ya nuna shi jikinsa na wani irin rawa saboda tsananin ɓacin rai. Ya ce, "Maza ka same ni a falo yanzun nan." Yana gama faɗar haka ya fita. Sofi na jin fitarsa ta fito da sauri ta zo gun Saifuddin idanuwanta tab da ƙwalla. Take shafa kumatunsa da duk suka yi jajir duk yatsun Abba sun kwanta a kai. A fusace Saifuddin ya ture ta daga jikinsa ya nufi wardrobe. Ta biyo shi da sauri ya daka mata tsawa kan kar ta kuskura ta taɓa shi. Kuka Sofi ta fashe da shi ta zube ƙasa tana ba shi haƙuri. Bai kula ta ba har ya ciro tufafinsa ya saka. Zai fita har ya kai bakin ƙofa ya tsaya ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce, "Kafin na dawo ki bar gidan nan." Daga haka ya fita ba tare da ya jira me za ta ce ba. Ko da ya je ɓangaren su Umma bai samu Abba a falo ba, kai tsaye ya haura sama zuwa ɗakin su Nusaiba. Nusaiba ta fito daga banɗaki kenan sai saukar gigitaccen mari ta ji a fuskarta. Ba shiri ta dafe kuncinta ta saki ido cikin mugun tsorata. Tana duba daga ina marin ya fito. Sai ganin Saifuddin ta a gabanta wanda shine ya mare ta. Ransa a ɓace ya ce, "Uban me ya kai ki ɓangare na da har za ki shigar min ɗaki ba tare da izini ba?" Da sauri ta girgiza kanta cikin kuka ta ce, "Wallahi Allah ba ni ba ce. Ni ko ni da ba ni da lafiya ma ba inda na je." Ya ce, "Ba ke ba ce? Kina nufin ki ce wannan banzar yarinya ce ta je ɓangare na ta kuma shigar min ɗaki haka kawai? Lalle yau zan yi maganin ta wallahi. Ina take, gaya min?" Ya tambayi Nusaiba ta ce, "Ni ban sani ba." Ya tambayi Yusra ta ce mashi Umma ta zo ta tafi da ita. Fuhu ya fita a fusace ya nufi ɗakin Umma. Da shigarsa ya samu Abba a ɗakin yana sanar da Umma abun baƙin cikin da ya gani da idonsa. Kallon da Abban ya mishi ya sa saurin sunkuyar da kansa ƙasa. Sannan cikin kakkausan murya Abba ya ce, "Falo na ce ka je ka same ni don uwarka, amma shi ne za ka biyo ni nan. Mara hankali kawai, sha-sha-sha, mara kunya, fitsararre." Simi-simi Saifuddin ya fita gaba ɗaya ransa a jagule, ko kaɗan bai ji daɗin faruwar hakan ba. Wanda bai san wane irin hukunci Abban zai yanke a kan shi ba. A hankali yake tafiya har Abban ya zo ya wuce shi ya je ya zauna kan doguwar kujera. Kana Saifuddin ya ƙarasa ya zauna ƙasa wanda gaba ɗaya jikinsa a mace yake. Tsoronsa ɗaya kar Abban ya masa iyaka da Sofi. Kansa a ƙasa yana sauraron me Abban zai ce da shi. Abba bai ce da shi komai ba har sai da Umma ta ƙaraso ta zauna. A hankali Saifuddin ya ɗago ya kalle ta ya ɗan marairaice fuskarsa alamar ta taimaka masa ta ba wa Abban haƙuri. Umma ta sha kunu ta dalla mai uwa harara, ai kuwa ya yi ƙasa da kanshi. Muryarsa a hankali ya ce, "Abba, don Allah ka yi haƙuri." Murya Abban da ji ka san sosai ransa a ɓace yake. Ya ce, "Bari ka ji in gaya maka Saifuddin, wallahi ka ji na rantse kar in sake ganin ka da wannan yarinyar har abada. A waya ko a bayan idona. Ka Sake kula ta ba zan yafe maka ba, ka ji na gaya maka. Take Saifuddin ya rintse idanuwansa gam lokaci ɗaya. Jijiyoyin kansa duk suka taso, yana jin kansa cikin wani irin yanayi da shi kansa bai san ya zai misalta shi ba. Ko mutuwar Sofi ya ji baya jin zai samu kansa a yanayin da ya tsinci kansa yanzu. Kana ya buɗe idanuwansa tare da haɗe tafukan hannayensa yana kallon Abba, muryarsa na rawa. Ya ce, Abba, don girman Allah ka yi haƙuri ka janye min, wallahi ba zan iya ba. Abba ya kalle shi da kamar mamaki ya ce, ba za ka iya ba. To ka sani wannan ɗin ko za ka iya ko ba za ka iya ba dole sai ka karɓe shi. Umarni ne, sati mai zuwa ranar Juma'a zan ɗaura maka aure da Zara. Kamar saukar guduma Saifuddin ya ji maganar ya miƙe zumbur yana kallon Abban wanda yana magana. Wanda yana gama faɗar maganar ya ficewar shi ya haura sama. A ruɗe ya rarrafa gurin Umma da ke ƙoƙarin tashi ya kama hannayenta. Ya ce, Umma, na shiga uku, wace ce kuma Zara? Umma ta ce, Zara dai da ka sani, baƙuwar gidan nan. Saifuddin da san bai kawo ita Abban ke nufi ba. Ba shiri ya saki hannun Umma tare da girgiza kansa. Sannan cikin wata irin murya da shi kansa bai san yana da ita ba. Ya ce, ne ba wallahi. Na san Abba ya faɗa ne kawai saboda ɓacin rai. Saboda ɓacin ran da na saka shi a ciki. Ya tashi a kiɗime kamar wani zautacce ya ce, Umma, bari na je na same shi na ba shi haƙuri. Na amince zan yi rayuwa ba Sofi kamar yadda yake so. Ba zan sake kula ta ba har sai da izinin shi. Tashi Umma ta tare da riƙo hannuwansa tana kallon sa, lokaci ɗaya duk ya haukace. Ta ce, Saifuddin, san ɓacin ran da ka saka abbanka a ciki ba shine dalilin da yasa ya ce zai haɗa ka aure da Zara ba. Asalin zuwan Zara a gidan nan dama ya haɗa aurenku ne, amma aniyarsa sai ta yi karatu, wanda yanzu ya janyo auren kusa. Wanda yanzu ɓacin ran da ka sa shi shine ya sa ya janyo auren kusa, saboda ya fahimci kana neman ka kunyata mu ne a idon duniya. Da sauri ya girgiza kansa, leɓensa sai rawa yake yi, cike da son ya ce wani abu. Umma ta saurin dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu ta ce, ba zan saurare ka ba Saifuddin. Ka san halin abbanka sarai, idan ya faɗi magana baya taɓa canjawa. Tana gama faɗar haka ta wuce, ya bi ta da kallo idanuwansa sun yi jajir. Wannan karan zai canja don ba zai taɓa yiwuwa ya aure ta ba wallahi. Daga haka ya bar ɓangaren bai zarce ko ina ba sai ɓangaren shi. Bai samu Sofiya a ɓangaren ta ba, ta tafi kamar yadda ya bata umarni. Dama sosai tana gudun zuciyar shi, shi kansa ya sani, shi yasa yake matuƙar son ta. Ya sauke idonsa akan wata farar kyakkyawan mage wacce ko ɗigon baƙi babu a jikinta, fara ce sosai. Tana kwance tana baccinta. Kyanwar Sofi ce wacce take matuƙar ji da ita, idan tana bacci sam ba ta son wani abun da zai tashe ta. Shi yasa ma bata je da ita ba. Saifuddin da ke kallon ta ya maida dubansa gun hotonsu da ke ajiye a kan bedside drawer. Yana kallon fuskar Sofi. Gaba ɗaya yau ta yi mugun ɓata mishi rai don kusan duk ita ta ja komai. Dan sam ba a san ran shi ya zo da ita gidan ba sai don matsa mishi da ta yi. Kan lalle ita sai ta zo ta mishi kwana ɗaya. Yanzu ga abin da kwana ɗayan ya ja musu. Take kuma takaicinsa ya koma kan Zara a lokacin da ya maida dubansa gun basket ɗin da ta ɓarar. Ya so ya samu damar damƙarta ya mata hukuncin da ko a mafarki ba za ta sake fatan ta ganta a gidan nan ba. Bare hanya ta haɗa su. Kana yayi wani irin murmushi mai ciwon gaske. Wai shi Abba zai haɗa aure da ita. Mummunan mafarki kenan, don muddin Abba ya ce da gaske yake zai haɗa aurensa da ita, sai dai a nemi yarinyar a rasa. Tashi ya tsaye ya ce ya kamata ya gaggauta zuwa Kaduna ya samu Abban Kaduna don ya zo ya ba wa Abban haƙuri. Abban Kaduna abokin takwaicin Abba ne, watan 'yan biyu ne shi da Abban. Shi ne Hassan, Abba kuma Husaini. Nan ba ɓata lokaci Saifuddin ya ɗauki makullin motarsa ya tafi zuwa Kaduna. Umma kuma ko da ta koma ɗakinta ta samu Abba zaune kan sofa. Zara na zaune ƙasa a gaban shi ta saddar da kanta ƙasa. Yana sanar da ita aurensu da yake son zai haɗa ita da Saifuddin, wanda yana magana ne cikin nutsuwa da kuma neman amincewarta. Ganin bata iya ce masa komai ba ya kalli Umma ya ce, ki yi magana da ita. Idan ta amince to, idan kuma bata amince ba kar ki mata dole. Nan ya tashi ya fita, Umma ta zauna kan sofa ɗin tana kallon Zara da still kanta a ƙasa yake. Ta ce, Zara, me yasa Alhaji na miki magana kika yi shiru? Ko ba kya son auren ne?
Da sauri Zara ta ɗago idanuwanta da ke cike tab da ƙwalla ta ce, "I inna." A hankali Umma ta ce, "Wayyo Allah." Ka sannan ta kama hannun Zara ta zaunar da ita kusa da ita tana kallon ta. Muryarta a hankali ta ce, "Me yasa Zara?" Zara ta ce, "Inna, ni gaskiya ba zan iya auren mai irin halin shi ba." Umma da ke kallon ta ta numfasa ta ce, "Zara, ki yi haƙuri, ki amince da buƙatar Alhaji, sanin kanki ne bai cancanci ki ce masa a'a ba." Zara ta kalli Umma a cikin muryar kuka. Ta ce, "Na sani inna, shi ya sa ma na kasa ce masa komai, amma a gaskiya ba na son auren nan. Shi ma na san baya so, komai zai iya faruwa idan aka haɗa aurena da nashi." Umma ta ce, "Ba abin da zai faru sai alheri, Zara." Hawaye ne suka silalo a kan kumatun Zara da ke kallon Umma. Ta ce, "Ni dai inna dan Allah a'a. Tare fa na gansu shi da wata, me yasa ba za a haɗa shi da ita ba?" Umma ta ce, "Zara, Saifuddin da wannan baturiyar sam aurensu ba zai taɓa yiwuwa ba. Ke Alhaji ke son Saifuddin ya aura. Asali ma shi ne ya tura ni musamman Rimin da na zo da ke garin nan saboda yana son ya haɗa auren ku. Kin ga kuwa idan baki amince ba ba zai ji daɗi ba. Haka ni ma ba zan ji daɗi ba. Inna ma ba za ta ji daɗi ba saboda ta san da zancen tun ranar da na je na zo da ke." Shiru Zara ta tana kallon Umma ɗauke da hawayen da ke kan fuskarta. Bata share ba, ta ƙasa da idanuwanta sannan ta ce, "Inna dan Allah." Ta ce, "Inna, ɗan iska ne fa, ba shi da hali na gari. Me yasa kuke so na aure shi?" Da kulawa Umma ta kalle ta sannan ta ce, "Zara, ki yi haƙuri. Idan kika aure sa kamar kin yi jihadi ne, insha Allahu zai rabu da duk wasu banzayen ɗabi'unsa, kin ji?" A hankali Zara ta gyaɗa mata kai tare da saurin share hawayen da suka zubo mata. Umma ta ja ta zuwa jikinta tana ƙara rarrashinta. Cike da tunani fal a ranta. Hakika ita kanta ba son auren take ba, saboda wani dalili da ya sa ta hango abubuwa da dama a cikin auren. Amma tunda Abba yana so ba yanda za ta yi. Yusra ce ta shigo ɗakin, bata ƙarasa gurinsu ba. "Umma, me Anti Zara aka yi mata? Na ga Anti Nusi ita ma tana kuka, yaya ya yi mata faɗa." Umma ta ce, "Dukanta yayi?" Yusra ta ce, "I, a gabana ya mari Anti Nusi, ga ta can sai kuka take yi." Ta ce, "Kai, me kuma Nusaiba ta yi mishi da zai mare ta? Mu je in ganta." Umma ta faɗa tare da jan hannun Yusra suka je ɗakin Nusaiba. Kan bed ta zauna tana kallon Nusaiba da ke kwance kan gado tana kuka. Kuncinta duk yatsun saf ne da suka kwanta. A hankali Umma ta shafi kuncin nata ta ce, "Laifin me kika yi masa?" Cikin kuka Nusaiba ta ce, "Ba abin da na yi mishi, wai ya ɗauka ko ni ce na je ɓangaren shi. Shi ne ina fitowa daga banɗaki sai jin saukar mari nai. Ban san hawa ba, ban san sauka ba." Umma ta yi shiru tana kallon ta ta ce, "Ayya, sorry, kin ji? Ƙyale shi." Kana ta kai hannunta a hankali tana share mata hawaye. Saifuddin kuwa yana isa Kaduna kai tsaye gidan Abban Kedi ya nufa, ganin ginin gidan sak iri ɗaya da nasu da ke Kano, komai iri ɗaya. Zaune yake a falo yana jiran fitowar Hajiyar gidan da ya aiki mai aiki ta kirawo ta. Jim kaɗan sai ga ta ta fito, wacce kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa jini ɗaya ce da Umma, wato yayar Umma ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. A nutse Saifuddin ya gaida ta, ta amsa tare da zama kusa da shi tana kallon sa da kulawa, ganin irin yanda yake cikin damuwa sosai. Ta ce, "Saifuddin, lafiya, me ke faruwa?" Kallon ta ya ɗauke da idanuwansa da still suke jajir ya ce, "Sosai ina cikin damuwa Umma. Abba nake son gani, ko yana nan?" Cikin yanayin damuwa ta numfasa sannan ta ce, "I, yana nan, bari na kira maka shi." Nan take nan ta tashi jiki a saɓule ta haura sama zuwa ɗakin shi. Ba ɓata lokaci sai gashi ya fito. Saifuddin ya zame ƙasa ya zauna tare da gaida shi. Abban Kedi sak kamar sa ɗaya da Abba, tamkar an tsaga kara. Ya zauna a nutse tare da amsa gaisuwarsa, tare da amsa gaisuwar da Saifuddin ya mishi. Sannan da kulawa ya ce, "Ina jin ka Saifuddin, gaya min meye damuwarka. Maman Salma ta gaya min kana cikin damuwa." Saifuddin kansa ƙasa ya ce, "Abba, wallahi na yi wa Abba laifi ne, shine ya yanke min tsatsauran hukunci. Shine nake son dan Allah ka taimaka min ka bashi haƙuri. Ya janye min, na yi alƙawarin zan kiyaye, ba zan sake aikata abin da na aikata ba." Abban Kedi da ke kallon shi ya numfasa sannan ya ce, "Mai kai mishi tukun, gaya min in ji." Saifuddin bai ɓoye mishi ba, ya gaya mishi komai, duk abin da ya faru. Abban Kedi ya jinjina kansa ya ce, "Tabɗi.
Lallai Saifuddin, karatun da ka koyo a Ingila kenan? To ka sani sam baka kyauta ba. Ka kuma ɗauko abin da kaf danginmu ba wanda ya taɓa aikata hakan. Kuma hukuncin da abbanka ya yanke maka shine daidai. Ba kai ba wannan arniyar, sannan aurenka da Zara ba fashi. Daman ba za mu zuba maka ido ka kunyata mu a idon duniya ba. Saifuddin ya kalle shi kamar zai yi kuka, muryarsa na rawa ya ce, Abba, wallahi da aure nake son Sofi. Na jima ina son sanar da Abba amma kullum ina tsoro kar ya ce ba zai amince ba. Abban Kedi da ke kallon Saifuddin ya ce, dukkanmu ni da abbanka a Ingila muka yi karatu, amma ba wanda ya ɗauko Baturiya ya ce ita zai aura. Asali ma iyayenmu ne da kansu suka zaɓa mana matan da muka aura, wanda gashi yanzu alhamdulillah har kullum cikin farin ciki muke da godiyar Allah kan zaɓin da suka yi mana. Don haka ina son ka yi haƙuri ka ajiye auren wannan baturiyar gefe, ka amince da zaɓin abbanka, dama shi ne mafi alheri a gare ka. Shiru Saifuddin ne idanuwansa suka ƙara yin jajir suka ciko tab da ƙwalla. Dama ya san da kamar wuya ya samu auren Sofi da amincewarsu. Shi yasa kawai ya tsara ya aure ta a ɓoye ba tare da sun sani ba. Sai gashi kwana ɗayan da ta zo ta yi mishi ya lalata komai. Yanzu ba yanda zai yi tunda abban ya mai iyaka da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.